Senate President ɗin nan da kuke gani, a tsarin gwamnatin ƙasa ya fi Vice President ƙarfi da iko. Shi Senate President suke doka a majalisa. Shi Vice President wakilin shugaban ƙasa ne: je ka wakilce ni guri kaza, je kai kaza, je kai kaza, je kai kaza, je kai kaza. Babu doka a hannunsa. Amma Senate President ɗin nan, kar ku yi wasa da shi. Nan ne ƙashin bayan mulkin Najeriya yake. Kar ku kuskure ku sakaci ku bar wannan gurin. Malamai da ba su fahimci siyasar Najeriya ba suka ɗauka, a'a, ai san abin nan, Vice President ya fi Senate President amfani a gwamnati. Da aka zo aka tallata mana Muslim Muslim tickets, sai muka ɗauka nan garaɓasa take, mu musulmin Najeriya mun ci nasara, an yi Muslim Muslim tickets. Sai wani fitaccen ɗan siyasa a Najeriya ya ce, ya ce Senate President ɗin nan da kuke gani, a tsarin gwamnatin ƙasa ya fi Vice President ƙarfi da iko. Shi Senate President suke doka a majalisa. Shi Vice President wakilin shugaban ƙasa ne: je ka wakilce ni guri kaza, je kai kaza, je kai kaza, je kai kaza, je kai kaza. Babu doka a hannunsa. Amma Senate President ɗin nan, kar ku yi wasa da shi. Nan ne ƙashin bayan mulkin Najeriya yake. Kar ku kuskure ku sakaci ku bar wannan gurin. Malamai da ba su fahimci siyasar Najeriya ba suka ɗauka, a'a, ai san abin nan, Vice President ya fi Senate President amfani a gwamnati. Har ma aka nemi a riƙa kafirta wasu akan wannan dalilin. Ana nan sai mutane suka fito neman Senate President. Ciki akwai Abdulaziz Yari Abubakar, tsohon gwamnan jihar Zamfara. Ya fito nema kuma ya yi ƙarfi a kan neman, amma aka haɗa kai da 'yan siyasanmu wasu don hassada: yaya yana abokinmu za mu bari ya zama Senate President ya fi mu ɗaukaka? Wasu dan sun fito yanki ɗaya da shi, hasada, wasu dan kaza, wasu dan kaza. Aka haɗa kai da su 'yan arewan namu. Aka kayar da shi da ƙuri'a 15 ko da ƙuri'a 9 ma. Duk da gwamnati ta shigo, an kira sanatocin, an meeting da su, an haɗa kai da su, an masu alƙawuran mukami, an ba su kuɗi, amma duk da haka da ƙuri'a 9 aka kada shi. To abinda mafi yawancin mutane ba su gane ba, idan za a zo a zauna a shirya tsarin dokar ƙasa, yanda ake yi, shi Senate President shine chairman na zaman. To in Senate President yana chairman, sai a ɗauko deputy speaker daga House of Rep, sai ya zama tare da Senate President, su za su haɗu da sauran 'yan majalisu a yi doka. Kaga deputy speaker musulmi, deputy speaker Kirista, sai a ɗauko shi, sai a haɗa shi da Kirista, su za su yi doka a ƙasa. Ba ku gane karatun ba. A ina nufin su waɗanda suka da wancan ba su gane karatun ba. To ina maganar Muslim Muslim ticket ɗinmu? An zo za a yi doka a majalisar ƙasa, wanda zai wakilce mu daga House of Rep Ba speaker za a ɗauko ba musulmi, Tajuddin, ba shi za a ɗauko ba, a'a, deputy nashi za a ɗauko, shi zai wakilce su gaba ɗaya, sai a haɗa da Senate President. Ina fata mun fahimci wannan. To kun ga yadda muke taɗe ma juna ƙafa.